القرآن ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, ‘yan uwana mata masu kima, masu daraja, masu martaba, wanda Allah subhanahu wata'ala cikin ikonsa, rahamarsa, ƙudurarsa ya kasance ya ƙaddara saduwata da ku a wannan masallaci mai tarin albarka a garin Jos a yau 6 ga watan 9, shekara ta 2025 a miladiyan Annabi Isa alaihi salam, idan hakan ya inganta. Ina mana sallama, sallama irin ta addinin Musulunci, ko in ce sallama ta addinin Musulunci. Ina cewa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi.
To, gaskiyan al'amari, idan muka duba muka hango, kowa dai ya san irin matsalolin da muke fuskanta. In aka ce za a buɗe matsaloli yau, wallahi wani matsalolin ma ƙwaƙwalwa ba zai ɗauka ba. Allah subhanahu wata'ala ya halicce mu ba don komai ba, ya halicce mu don mu bautata masa. Amma akwai mata da yawa da muke doron ƙasa ba mu san meye ma dalilin da yasa Allah ya halicce mu ba. Idan muka lura, mata da yawa muna daga cikin wa'anda muke siyan jahannama da kuɗin mu, da ƙarfin mu muke siyan jahannama. Wallahi mu siya jahannama da ƙarfin mu, muna ji muna gani. Allah subhanahu wata'ala ya halicce mu domin mu bautata masa. Bai halicci aljanu da mutane ba face don mu bautata masa. Mun tabbatar da wannan bautan Allah muke yi. Amma yau mun wayi gari mata, matan kuma na musulmai, wanda Allah ya mana alfarma, ya halicce mu da kyawun halitta, ya sanya mu a mata masu rauni. Annabi sallallahu alaihi wasallam har a huɗubarsa ta ƙarshe yana ja kunne game da mata, ya ja kunne game da mata. Aka gama duk wannan, amma yadda kuka san ba da mata ake yi ba. Yau mun yi waye gari, idan da a duniyar jahiliya, a lokacin jahiliya, an yi maganar bokaye, an yi maganar yan tsubbu, an yi maganar abubuwa da dama. Yau tsau muka waye gari da kalmar la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mun dawo biye-biyen bokaye da yan tsubbu ya zame mana abin tsoro, ya zame mana abin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wani lokacin zaki duba ki gani, in an ce miki ke musulma ne ma, abun kaman kawai ana faɗa ne for fairness. Ke kiran kanki kin san akwai matsala a musuluncin ki. Wallahi ke karan kanki kin san akwai matsala a musuluncin ki. Ba za ki ba da gudumawa wa al'umma ba, ba za ki taɓa ba da gudumawa wa 'ya'yanki a cikin gida ba, ba za ki ba wa mijinki gudumawa ba. In all aspect of life ba za ki iya ba da gudumawa ba. Bayan wannan, ke karan kanki kin sani wata ran in kika shiga ɗaki, saboda ɗabi'unki, wallahi kina kuka, amma ba za ki iya canza wannan ba. Yau mun wayi gari kasuwan bokaye yana ci saboda mata, kasuwan bokaye yana kan ci saboda mata, amma mun kasa ganewa cewa kasuwan bokaye na ci saboda mata. Mun wayi gari mata ba mu iya komai ba, sai dai a ba mu contribution. Ƙarfin da za a ba mu shine yadda za mu destroying ɗin ‘yan uwanmu, kishiyoyinmu ko ‘ya'yan kishiyoyi, ko wurin aiki ko makaranta. Mu ake haɗa baki da mu a yi robbery, mu ake haɗa baki da mu a yi robbery. Ki duba daraja da kima da martaba irin na ‘ya'ya mata. Ku duba inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake fighting wa mata a rayuwa, amma a the end of the mun zama abin da muka zama. Mun ajiye addini daban. Mun waye gari yau, idan muka waye muka tashi, abin da muke yi shine sai ka ji an ce, to yanzu abin da za a yi, Allah ya ce tashi in taimake ka. Ka taɓa zama ba addu'a ne? Ka taɓa zama addu'an ba za a kai ki wani wuri ne ya haɗa miki wani kulumboto da siddabaru da zai je ya sa ki ya ce miki a sallolinki ki cire wani sallah guda ɗaya, ko ki cire sallar asuba, ko kuma ya gaya miki lokacin da za ki dinga sallar asuba. Ya ɗauki position ɗin Allah ya ɗora wa kansa, ya ɗauki position ɗin Allah subhanahu wataala ya ɗora wa kansa. Yau mata mu ne da kisa. Mata da aka santa da wannan jazibiya na ƴa mace da ba za ta iya kashe sauro ba, sai tana jin tsoron sauro ma ya dame ta tana haka, balle kyankyaso, balle a zo kan su yaya saka, eh, ko baban kadangare. Kina ganin irin wannan kina tsoro. Amma yau an wayi gari mace ce take zuwa kabari, a tura ta kabari, ki je ki tsafe tsafe a kabari, ta je kabari ta yi tsafe-tsafe. Mace ce ake kama maciji da rai a yi tsafi a baki shi ki ajiye a cikin gidanki a tukunya. Kuma da safe, kowane safiya, ki je jikin macijiyar kina shafa macijiyar, kina ta kulumboto a jiki. Duk tsoron mace, amma shedan ya gama da mu. Ba wannan ba, mace ce kike zuwa gaban bokaye a je a tsatsaga al'auranki a sa magani saboda miji.
Na rantse miki da Allah, akan ɗa namiji ne, ɗa namiji ne, ki rabu da Allah da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ki sai tikitin jahannama. Na rantse miki da Allah, kin yi asara har abadan abada. Ki sai tikitin jahannama, wallahi billahi kin yi asara har abada. Mata suna zuwa islamiyya bila adadin. Bayan islamiyya, kowane iri kike so ki shiga yanzu, wallahi zaki same shi. Idan ba wannan ba, ga wa'azozi a kafa daban-daban. Ba wannan ba, ga wayanki a hannunki, yanzu zaki ji wa'azi ta yadda kike so ki ji wa'azi, zaki ji wa'azi. Yanzu an zo an yi musabaka, daura ana yi iri-iri, malamai daban-daban suna zuwa, ba don komai ba, don mu tsirata da rayuwar mu daga duniya har kiyama. Amma wallahi wani lokacin mata sai ki ɗauka ana mana a banza ne. Wallahi abin sai ki zauka ana mana a banza ne. Bari in gaya muku, wata a rayuwarta ba kwata-kwata ban da waƙa ba, ba ta jin wa'azi. Wata kuma saboda a ce tana yi, sai ta ɗauki riganta ta sa. In ta ɗauki riga ta sa, sai ta kama hanya ta zo makaranta. Idan ta zo makarantar da ta zo ta zauna a makaranta, sai ta zo ta zauna, ta zo business ne. Wata ta zo business, wata kuma ta zo kawo aika ne. Mata nawa muke da su? Mata nawa muke da su wanda a islamiyyar da kike zuwa a atrocity ɗinki, wannan daba ne na wanda wani zai zo ya ɗauke ki da aurenki. Mata nawa ne suka mutu a gidan bokaye? Mata nawa ne suka yi ma mazan su ƙarya, za su tafi wani gari, su tafi wani gari da goyon ɗa, da goyon ɗa, a zo ta divert, a same ta a hotel ta mutu, mutumin ya gudu ya bar jariri a cikin hotel. Guda nawa ne? Mata nawa ne? Sun fa girga. Haka ne? Yau za mu duba wani hadisi ne. Hadisin nan hadisi ne wanda aka karɓo shi daga Abu Huraira radiyallahu anhu. Wannan hadisi yanda ke cewa an karɓo hadisi daga ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa ku nisanci abubuwa guda bakwai masu halarkarwa. Suka ce, ya Rasulullah, wa'anne ne su, ko wani irin kala ne? Sai ya ce ashirku billah. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya gaya wa ijtanibu sabal mubiqat, ku nisanci abubuwa guda bakwai masu harkarwa. A matsayinki na ɗaliba, kin taɓa zama kin yi tunani, idan abin aka ce abu mai halakarwa ne, yau in aka ce dam za a buɗe dam a nan zai halakar da wannan unguwar, in aka yi kalma halaka, kin san dai ba wurin zama ba ne, kin san dai babu maneji a wurin, kin san ba wuri ba ne wanda zaki ce to bari mu zauna. Ana ba da notice, kin san dole ne ki tashi. Haka ne? Annabi sallallahu alaihi wasallam shine ya kawo mana aiken, ɗan aiken Allah shi yake karɓo, mala'ika Jibril yake kawo masa aika, yake delivering ma al'ummarsa. Wannan shine cikin abin da ya faɗa a cikin wayannan guda bakwai, ya ce ashirku billah. Na farko ba shine shirka da Allah ba? Shirka da Allah shine ko? Za ki gane cewa abin da muke yanzu kwata-kwata ma shirka da Allah ma baki gane me yake nufi da shirka da Allah ba. Wallahi da yawa a maganin mata haka muka ƙare a shirka da Allah. In aka ce shirka da Allah, kun sani akwai waɗanda suke bautawa mazajensu ma ba su sani ba. Akwai wacce take bautan ƙawarta ba ta sani ba. Akwai mai bautan zuciyarta, wallahi ba ta sani ba. Akwai mai bautan oganta. Wasu kun san da an saba ajiye gumaka ake bauta ko? Akwai abubuwan bauta. Na rantse muku da Allah, a cikin duniyar da muke da shi akwai masu bautan 'ya'yansu. Muna ganewa? Bauta yanzu ya bambanta da abubuwa da ake bauta daban-daban. Shirka da Allah nan ba kya ma ganewa. Ba kya ma ganewa saboda kin ƙi yarda da gaskiya a rayuwarki. Ɗaya kenan. Sa'annan akwai sihiri. Kun san da shirka da sihiri uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Muna ganewa? Shirka da sihiri uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, ba bambanci. Uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Mun gane? Sa'annan na uku ya ce kashe ran da Allah ya haramta a kashe sai dai da wani haƙƙi. Shine na uku. Kashe ran da Allah subhanahu wata'ala ya haramta a kashe sai dai da wani haƙƙi. Mun gane wannan? Abu na huɗu sai ce cin dukiyar maraya. Cin dukiyar maraya. Na biyar, da juya baya ranar yaƙi. Ko sannan da yi wa matar aure ƙazafi, ko wanda ta gafala kuma mumina, wata ta gafala da ibada kuma mumina. Muna ganewa? Da riya. Mun gane? Da riya. Na wayannan abubuwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambato cikin su, to me ake nufi da shirka da Allah? In dai kamata ki riƙa tambayan kanki kenan, kina taka tsantsan. Shi shirka da Allah nan kulli yaumin ki dinga taka tsantsan.
Wallahi Allah yana gafarta duk wani zunubi da za a masa idan ya ga dama, amma ban da shirka. Shirka, in kina shirka, tikiti ne na jahannama direct. Ticket ne na jahannama direct, kawai kin yanka tiketin jahannama direct. Mun gane wannan? Babu tantama, kawai kin yanke tikitin zuwa jahannama ne. Gwara ki sani. Ki yi magana, za ki je yau, ki je ki ci bashi, ki ci bashi, bayan kin ciyo bashi kin gama kenan, an zo karɓa sai ki ce mu haɗu a lahira. In kina neman marasa kunya da iya magana, kika same mu matan Hausa, Hausa Fulani ko, wallahi mu kowa iyawa. Ki je kina neman abu, ki je gaban mutum ta ɗauka ta baki, ki kai ta gidan bokaye a rufe mata baki. Ta ganki tana tsoron ki. Ta ganki tana tsoron ki, kayan sana'anta fa tana neman ba halal ɗinta ne fa. Kika zo wurin ta da damuwa, ta taimake ki, ta tuna da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa duk wanda ya taimake wani Allah zai taimake shi. Ta taimake ki fa, ta miki wannan, amma kuma kika kai ta wurin bokaye kika rufe mata baki. Idan baki rufe mata baki ba, sai ki ɗaga ido kuma ki kalle ta, sai ki gaya mata cewa mu haɗu a lahira. Na rantse miki da Allah, mala'iku ba sojoji ba ne, ba 'yan sanda ba ne, ba navy ba ne wallahi. Ki sani cewa ba sa karɓan bribe. Mala'iku la ya'suna Allah ma amaruhum wa yaf'aluna ma yu'marun. Wallahi mala'iku ba abin da ya dame su. Muna ganewa? Shirka yana da nau'o'i kala biyu. Nau'o'insa kala biyu. Abin da ake nufi da asalin shirka shine mutum ya sanya wa Allah kishiya, abin nufi bautan wani wanda ba Allah ba. Ki sanya wa Allah kishiya, ke kin ɗauka cewa sai kina sallah a gaban abu ko kina cewa ba ni kuɗi ko kaza kaza shine fa. Kin ɗauka wannan ne. Ki gane cewa na farko shine mutum ya mayar gaban ya bautata wa mala'iku. Akwai masu bautan mala'iku, su bautata mala'iku. Na biyu, akwai masu bautar rana, majusawa ko masu bautar rana. Na uku, akwai masu bautan wata, akwai masu bautan taurari, akwai masu bautan itatuwa, akwai masu bautan dutse, akwai masu bautan abubuwa da daban-daban. Wata na, kamar da na faɗa, wata na bautan mijinta ne, wata na rantse miki da Allah, abin da Allah da manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ba, amma wani malamin tsubu idan ya gaya mata an gama. Malamin tsubu ya gaya. Kuma abin da nake so mata ku gane shine dukkan mu nan khata'un ne, dukkan mu masu laifi ne, dukkan mu nan masu laifi ne. Kin fi kowa sanin kanki, na fi kowa sanin kaina. Balil insana ala nafsihi basira. Haka ne, dukkan ɗan adam ya fi kowa sanin kanshi. Inda nake kuskure ni Juwairiya, wallahi na fi kowa sani. Inda kike kuskure ke ƴar uwa, wallahi kin fi kowa sani. Idan ba mu gyara ba, Allah subhanahu wataala ubangiji ne mai rahama mai jin kai, bai hallace mu dan komai ba sai mu zo mu bautata masa. Ku sani cewa idan har kika zama, Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan har kika zama mai biyayya wa Allah, in Allah ya ce ki yi ki yi, in Allah ya ce ki bari ki bari, sai Allah ya zame miki ganinki, jinki, maganarki, tafiyarki, komai sai Allah ya taba miki, ya zama miki. Idan kika ce wani ya ce zai shiga huruminki, wallahi Allah ne zai miki yaƙi. Wallahi Allah ne zai miki yaƙi. Amma mu sani, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana da dukkan duniyar nan za mu taru, dukkan mu a duniyar nan, a ce dukkan gabaki ɗaya da mutane da aljanu, a ce a samu mutum kaman guda ɗaya wanda baya sabon Allah, baya sabon Allah, tsarki ne tsatsaf da shi, baya sabon Allah. A ce duk mutanen duniya haka muke, ba za mu kara Allah da komai ba. Idan kuma za a ce dukkan an samu mai ƙololuwa wanda ya fi Fir'auna a saɓon Ubangiji ƙololuwa, a ce duk mutanen duniya haka muke, wallahi ba za mu rage Allah da komai ba. Duk abin da za mu kece fa, ni ce fa, mu ne fa, za a kai mu kabari, a je a kwantar da mu a kabari, a tona kabarin nan, mu duba mu gani, ko a ce an bar mu kawai, a ce mu duba mu gani, a ce kawai an bar mu, bar mu kawai da za a ce kawai a bar mu da tsufa. Ba a taɓa ki ba, a bar ki da tsufa, a bar ki kawai da tsufa, tashi da kai, kwanciya da kyar, memory ki, na rantse da Allah an gama da ke. A bar ki kawai da tsufa, balle a zo ka a kai ki bayan gari, a tona ramin nan a ajiye ki, ba a ce miki komai ba. A kai ki bayan gari a tona rami a ajiye, ba a ce miki komai a bayan garin nan ba. In an tona ramin nan an ajiye, ba a ce miki ba, mala'iku ba za su taɓa ki ba, babu hisabi a kanki, ba komai. A bar ki kawai a ramin, kin san bala'i ne. A kai ki bayan garin nan ke kaɗai ajiye ki, kin san bala'i ne. Amma ba ma tuna wannan. Yau mun zo mazajenmu mu musu asiri, 'Ya'yanmu mu musu asiri. Yau kin zo a kwana a tashi, wai mu ne mata muke lesbianism. Wai wasu su ce wasu na lesbianism, suna maɗigo, saboda mene? Wai saboda kuɗi. Ke ce mace a aurar da ke, a je a kai ki a aurar da ke, amma ba a san yadda za a yi da ke don a farfaɗo da ke ba. Nobody knows that. Haka ne ko? Yarki na nan da zaki aurar da ita, a taimake ta, a gaya mata me ibada, me zaman auren, me tsira, a taimaka mata. Ana ƙoƙarin mata event, kina yawon cin bashi saboda kawai a ce bikin yarki ya kuma har abada ba zai taɓa haɗuwa ba bikin yarki wallahi. Dan kafin bikin yarki akwai dubu da suke baya, dubu suna gaba, wanda bikin su na rantsa miki da Allah ya fi na yarki. What are you going to do? Me zaki? Me zaki? Fita yarki tsirara, in an yi magana ɗaya mu ce mu yan Jos ne shine a gaba da hijabi da haddanmu da komai muna zuwa karatun Alkur'ani, an jima ana biki mu zama mahaukata. In an yi magana mu buɗe bakin san yan Jos za mu gani, in wutan yan Jos daban ne za mu gani, wallahi za a gani. Kin san haka ake yi, ki ga mata da siffan kamala tana zuwa islamiyya da kominta da kominta, amma dai ba ta da aiki sai gulma, sai gulma. A makarantar tana zaune, malami na karantar da ita, he's devoting his time lecturing her, yana karantar da ita, tana duba sai ki sace su malam wani kenan, tana mu ɗayan sirri. Kun san signal ɗin ne? Duba rigan shi yau ya canza riga. Ana signal ɗin takalmi ya canza riga. Ko bai taɓa gani? Muna ganewa? Wannan shine ƴaƴanmu, tarbiyyar ƴaƴanmu yanzu ya lalace. Matan mu ne shaye-shaye, ƴaƴanmu shaye-shaye, mazajen mu shaye-shaye. Ku duba ku gani, idan ana son a yi zaɓe, final say ɗin da ake jira shine na arewa. Arewa ke jira ko? Amma ba a ci gaba ba. A zaɓen kawai, a vote ɗin kawai, a vote. Su can kudu ba za su taɓa zaɓen wani ya yi musu zaɓe su zaɓe shi ba sai sun ajiye tangible record a ƙasa, me za su amfana da shi. Amma mu ne arewa, a ba mu spaghetti ɗaya mu zubar da mutunci mu da kima mu da darajar mu. Mu arewa mu ne ake ba wa ₦500 muna dambe muna kashe kanmu. Arewa mu ne muke zuwa a je a ɗauke ki kin je yawon garmoɗa akan 200, 300, a kashe ɗanki, a cire masa ido, 'yan siyasa su tafi da shi. Ko ba mu ba ne? A zauna kuma kina kallo. Dan Allah, mu ba mu san dalilin da yasa Allah ya halicce mu ba, ba mu san ƴancin kanmu ba har yanzu, ba mu sani ba, ba mu sani ba. Kina zaune ki yi ƙarya ki ce wai dan wahala wai ya ishe ki, sai matanmu wahala ya ishe ki, a ɗauke ki a kai ki hotel a yi zina da ke, a baki ₦10,000. Shegiyar 10,000 kenan. A ɗauki 10,000 naira a baki, ki ƙirga maza sun fi dubu. Ke ba a bayan gari kike ba, ke ba a hotel ba, amma kin zama uwar karuwan gari. Dan girman Allah, this is women. Wannan rayuwar mata kenan. Tsakani da Allah ba za mu ji tsoron Allah ba? Ban sani ba ko kun taɓa zama wata rana irin wannan masifan ku sa kuka, ku yi kuka, ku ga irin bala'in da muka shiga. Muna ganewa? Wasu kamar na faɗa ba su bautan aljanu ba. Allah subhanahu wataala yana gaya mana mu sani, idan zaki sadaka yau, wallahi wata ba sadaka dan Allah take yi ba. Wata idan za ta yanka, wallahi billahi ba dan Allah take yankar ba. Wata yau duk abin da zaki ce malam wani ya ce in dinga sadakan fura da safe, nono kaza da safe. Ba kuke yi ba? Eh, in kika ganta da kaza za ta yanka, ta sai da kwananta ko wani abu, an ce ta yanka kaza baka ko fara shine za ta yanka. Har yanzu baki san cewa za ki iya yanka tsakaninki da Allah matsayinki na musulma. Masifa ta yi masifa, mata mu haɗu, mu zo mu yi azumi, mu yi yanka saboda Allah, mu roƙi Allah, mu kwancin fushin Allah. Ba mu taɓa yin wannan ba, ba mu san shi ba ma. Wallahi ba mu san shi ba. Muna makaranta ko kina gida, wata rana ki ba wa mijinki shawara ya sai rago ko ya sai saniya, ai yanka saboda Allah, ai sadaka fi sabilillahi. Ba ki san shi ba, saboda abin da kika sani boka ne kawai yake cewa yanka, you don't even know it. Ba mu sani ba, muna mantawa. Allah subhanahu wataala yana cewa Annabi sallallahu alaihi wa qul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika la wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Inji Allah subhanahu wataala yake ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ka ce, Allah ce lan ka ce sallarka da yankanka da rayuwarka da mutuwarka na Allah subhanahu wataala, Allah subhanahu wataala suke, ba ka haɗa shi da kowa, ka tsarkake shi ga Allah shi shi kaɗai. Da haka aka umarce kuma kai ne farkon musulmi.
Da haka aka umarce shi. So that means ashe sallah idan kina yi, idan ba na Allah ba ne, in ya shiga kin zaki shirka, akwai matsala. Eh, idan rayuwanki kina tunanin cewa idan kika mutu wani ne ya kashe ki ba Allah ba, akwai matsala. Haka ne ko babu? Akwai matsala, akwai matsala. Ke yanzu kina tunanin cewa masifa ta addabe mu, guda nawa mata muka taɓa sallah? Abin da muka sani shine a Ka'aba ma, in kin je Ka'aba zaki ga abun mamaki abin da mata suke a wurin. Addu'an zai baki na ma kwata kwata ma bata san me yake kai ka Maka ba. Wallahi da yawa ba mu san me yake kai mu Maka ba. Allah subhanahu wataala yana tambaye mu: hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun? Shin wanda suka sani da wanda ba sani ba za su daidai in every aspect of life? Yaushe za ki zo ki tsaya za ki sallah? In dai inda Annabi ta kullun salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin, in dai na Allah ne wannan, in na Allah ne ake faɗa duk wannan abun, idan na Allah ne, dole sai kin nemi ya ake tsarki. Haka ne? Ya ake tsarki? Tsarki, ya ake tsarki? Dole sai kin nema. Ya ake alwala? Yau ƴaƴanmu ne muna nan, sallah fa zaki tsarki, kullun ya tsanki a gaba. Yarki tana nan, sai ki ɗauka wani abu. Yaranmu da yawa da matanmu har gobe ana faɗa tsarki bata iya ba. Maimakon nan da ake amfani da shi nan saman nan ta yi tsarki da shi, ta zuba ruwa ta yi tsarki, sai ta fara ruwa cap cap, fitsari ya biyo jikinta ya wuce. Annabi sallallahu alaihi wasallam ta tafiya wurin jikin wasu kabaruka guda biyu, ya ga wani kabari ana azabtar da su, ya tsaya ya gaya wa sahabbai cewa kabarin nan ana azabtar da su. Ya ce wannan ana azabtar saboda baya tsarki, bai iya tsarki ba. Muna ganewa? Muna ganewa? So nawa muke tsarki, fitsari na jikinki, as a woman you don't even know, ba sani ba. Za ki je fitsari ki tsarki, ba kya numfasawa sama, ki numfasa ƙasa, ki numfasa sama. Wata fa kina tashi sauran fitsarin na zuba jikin kuma kin tsarki, ki alwala, kin sallah, kin tashi. Na rantse miki da Allah baki da sallah, wannan sallah baki da shi kan, wannan sallah ba na Allah ba ne, kin san akwai matsala. Ki fara bincika kai. It's not just about going to Islamiyya. Mu muke zuwa a je Islamiyya, malamai su faɗa, ku ce musu ƴan iska. Ko ba mu ba ne? Malami na koya miki, tunanin ki na kan zuwa ɗan iska ne. Idan wani wannan iskanci ne, haka zaki mutu baki san komai ba wallahi. Haka zaki mutu baki san komai ba. Yarki ta kai lokacin balaga da za ta yi wankan tsarki bata sani ba. Ke wannan sallah ne ke ake ba wa Allah? An zo kin fito, yadda ake tsaftace hannu ma baki iya shi ba. Sai magana bazar bazar. Zama wannan a matsayin ki na ya mace, you don't know how to sit down. Duk abin da kika sai dai boka yi su control ɗinki. In kinga ta zauna ta dangale kafa, wani ne ya ce ta yi wannan zaman. What kind of a thing is this? For how long? For how long? Eh? Now, idan kika yi alwalan da kika gama, kin je kin yi alwalan, suturan da zai ishe ki sallah har yanzu wata bata sani ba. Ke, in aka ce miki features ɗin hijabi, har yanzu da yawa mata ba mu san ma me hijabi ba fa. Ki je ki kama siyan hijabi, features ɗin hijabi a matsayin ki na ɗaya musulma, a matsayin ki na ɗaya musulma, abin da yake tabbatar da cewa kin sa hijabi a cikin ki guda bakwai ne ko takwas. Da yawa kuma ba a san su ba. Amma kina ta yawon biye-biyen boka, kina zubar da imanin ki. Suturan da zai tabbatar da ke a matsayin ki na musulma ma you don't even know, ba ki san shi ba ba. Kuma wai kina sallah, kina ba wa Allah. Ke wannan sallan ya miki kama da na Allah? Sallan na ya miki kama da na Allah? Za ki ɗauko ki zo hijabi, aka ce na farko yadin ya zama mai duhu, haka ne? Ba a ganin jikinki, amma ku kun sani mata da yawa suna wucewa, kuna ganin su da hijabi suna sawa, suna wucewa da wannan hijabi, wallahi kina ganin komai a jikinta. Haka ne? Kuma haka za ta fita a gaban uwa, kuma ta balaga. Uwar ma wata ran wannan hijabin nata za ta karɓa ta sa, ko kuma uwar ne take zuwa ta je ta siya mata hijabin da ba ta wannan hijabin ta fita. Kuma kin ce ke musulma ce, kin ce kina ibada wa Allah. Yadda ba kya son jagwalgwalo, haka Allah baya son jagwalgwalo. Kuma bari ki ji in gaya miki, Allah shine ƙololuwa wurin shirka. Yake cewa wa abdullahi wala tushriku bihi shay'an, ko ku bautata wa Allah, kada ku haɗa shi da kowa wurin bauta, ko ayi bautan Ubangiji, kada ana shi da kowa wurin bauta, ko? To ki sani, sai ya ɗanɗana wa ɗan adam kishi ya zame mana jarrabawa. Allah ya ɗanɗano wa ɗan adam kishi ya zame mana jarrabawa. Amma ki sani, kishi wani iri? Muna da kishi iri uku, ko? Eh, akwai kishi na hauka, akwai kishi na hasada, akwai kishi na kishi. Haka ne? Don wata kishin ta ai mahaukaciya ne. Ba haukan ba ne yake sa ta ya je hasada, ya je sa ta je ta kauce hanyar Allah. Idan kin san kishi da zaki gara ibadan ki ba, ko ku ce na manta, Da gyaran da features ɗin hijabi, ban manta ba. Muna ganewa? In kin san abin da ke yi, wallahi zaki kishin kanki. So I want to join the two. Kishin kanki yanzu a matsayin ki na mace, kishin kanki, ke ne ya fara kishin kanki. Allah subhanahu wataala ya ce mana inna sama wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Da ji da gani da abin da zuciya take rayawa, dukkan su abin tambaya ne a gaban Allah subhanahu wataala. Haka ne? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da aka saukar da ayin hijabi, aka saukar masa da ayin hijabi, karkab a Madina kaman an daɗe da saukar da ayin hijabi, kaman an daɗe da saukar da ayin hijabi. Yau Annabi sallallahu alaihi wasallam rabansa duniya shekara 1447, shekara 1447. Haka ne? Har yanzu baki iya sa hijabi ba. Shekaran ki 50, 60, kina da jikoki sun fi 30, 40, ga ƴaƴan ki kusan 10, amma baki iya sa hijabi, san su ba, saboda ba kya kishin kanki. Kin zama ballagaza, uwar mata ballagaza. You don't even care about it. Idan hijabi mai suna hijabi ne, dole ya zamanto yana da kauri, yadinsa na da kauri. Ɗaya kenan. Abu na biyu, dole ya zamanto ya mai faɗi, wanda yake rufe miki tsareci, yana da yalwa, yana rufe miki tsareci, ya yi yalwa, ya rufe miki tsareci. Biyu, dole ya zama ba mai colors ba, ba mai colors ba, ba wanda za a gani ya attracting ɗin mutane ba, ba golden ba, ba waye ba, ba mai colors ba, ba mai flowers ba. Muna ganewa? Muna ganewa? Kar ya zama unique, ɗinkin unique ne, ke kaɗai kike da shi. Kar ya zama yadin maza, in an ganki da shi ko an san yadin maza ne. Muna ganewa? Duk rufe jikinki, kar ya zama to kin sa masa turare. Idan kin sa turare, ya fita daga hijabi. In ya ga dama, kin ga dama yana ja a ƙasa baran baran yana tafiya. In dai yana ya kika sa mishi turare, to ki rubuta ki ajiye, ya fita daga hijabi. Mun gane abin da muke yake fara? Ya fita daga hijabi.